قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Idan ban manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 28 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Tur. Yau za mu tashi farkon aya ta 29. Mun tsaya ta 28, za mu tashi ta 29. Fadin Allah ta'ala: fa dhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ce fa zakir, kai gargaɗi, kai tunatarwa, kai wa'azi ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fama anta bi ni'mati rabbika bikahin, kai gami da ni'imar da Allah ta'ala ya maka ta annabtaka, kai ba boka ba ne, wala majnun, sannan kuma kai ba mahaukaci ba ne. Am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Allah ya ce ko dai suna cewa sha'irun, ma'aikin Allah mawaki ne, a faɗa su kenan. Natarabbasu bihi raibal manun, muna jiran mutuwa ta zo ta gama da shi kowa ya huta. Kul, Allah ya ce ga ya musu, tarabbasu, ku jira mutuwa ta, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni ma ina tare da ku cikin masu jira. Ku kuna jiran mutuwa ta, ni kuma ina jiran in ga sakamakon da Allah zai yi. Allah ya alƙawarin sai ya halakar, sai ya azabtar, sai ya kunyatar da waɗanda suke fito na fito da manzanni shi. Wannan sakamakon da Allah ya alƙawari na cewa zai yi hukunci tun a nan duniya, ni shi nake jira, ko kuma kuna jiran halakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan Allah ta'ala yana bayani akan wani abu mai kama da tufka da warwara da kafirai suke yi dangantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu. Abu na farko, Su danganta mishi hauka, sannan su ɗauko wani abu wanda sai mai hankali yake yi, sannan su danganta ma manzon Allah. Anan Allah ta'ala ya ce fa zakir fa ma anta bi ni'mati rabbika bikahini, kai ba boka ba ne. Ai ko a mutane zaka samu galiban masu yin bokanci wasu mutane ne waɗanda suke suna da wayo amma irin da banza. Wala majnun, kuma kai ba mahaukaci ba ne. Ba yanda za a yi a ce mutum ya zamanto mahaukaci kuma a gan shi ya zama boka, ba zai yi ba. Yana iya samun matsala tare da rabuwar shi da Ubangiji a sanadiyar ya zama boka, amma a hankalin shi masu zuwa wani sun san cewa mai hankali. Abu na biyu, danganta ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa. Me suke dangantawa annabi waƙa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mawaki ba ne, amma abin da ya zo da shi na alqur'ani, saboda ba sa iya irin sai su ce mawaki. Ai ko a mutane ba kowa yake iya waƙa ba sai mutumin da yake da fasaha. Shi ko mahaukaci, kai ba mahaukaci ba, wanda hankalin ya riga ya wuce, ko ɗan adam ya sha giya ko ƙwaya ko wani abu, idan yana magana za ka ji cewa magana ba ta tafiya da ƙwaya kaɗai. Idan mutum ya sha, ana gane wane ya sha ƙwaya ko ya sha giya ta ga hanyar tangadi ko ta ga hanyar a ga yana magana yana saki layi ko na makamancin haka. A maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam babu wata magana da za ta nuna ma akwai sakin layi ko tufka da warwara ko na makamancin haka. Amma me yasa suke jifar annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan abubuwa? Dan su kore mishi annabtaka. Idan aka ce boka ne, sai su ce to ai akwai bokaye da yawa, dan me yasa za mu bi shi mu bi namu wannan? Idan aka ce mawaki ne, jama'a suka yarda kenan mawaka suna da yawa, dan me yasa sai an bi shi? Akwai wasu mawakan daban. Ina ba zan fahimta. Wani wurin su danganta ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa matsayi ne, sai ce to tsayi ai iri daban-daban ne, mu ma muna da matsayi a cikin anguwarmu, dan me yasa sai mun bi shi? Wa'annan abubuwan gabaki ɗaya suna yi ne domin su hana mutane bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suka manta shine manzon Allah dan sako ne daga wurin Allah, aikin Allah yake yi, zukatan bayi kuma suna hannun Allah. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, wanda ya ga dama, wanda Allah ya ga dama shi da shi sai shi da shi. An samu waɗanda suke bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin khaima, su tsaya kai tsaye, annabi yana hutowa daga khaima ya gama wa'azi, sai shi ya shiga ya ce wannan da kuke gani dan yayana ne, yana fama ne da taɓin hankali, ni uba nake gare shi, baban shi ne ni, dan haka ku yi haƙuri da abubuwan da ya zo yake ga masa. Ce mu ma mun yi mamaki, ya zo yana cewa ka abota wa kowa sai Allah, mu ko ba mu taɓa ganin Allah ba. Kaga annabi yana ginawa yana ƙoƙarin ya rusa, amma abin da ya manta shi yawa ginin Allah ne, ba wanda sai rusa shi. Duk yanda ɗan adam zai yi, idan Allah ta'ala ya nufi wani da shiriya sai ya shiri, kuma duk yanda kake son ka shiryar da wani, in Allah bai nufe shi da shiriya ba, ba yanda za a yi shi. Shine a nan Allah ta'ala yake fa zakir, kai ne ka ci gaba da wa'azi, duk abin da za su danganta masu danganta, kai Allah ni'ima ce ma, fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kahinin wala majnun, kai ba boka ba ne ko ba mahaukaci ba ne, kai mutum ne da Allah ta'ala ya wa ni'ima. Domin zaɓen annabtaka ko manzanci wani abu ne wanda yake istifa'i ne ko ijtiba'i ne daga wurin Allah. Haka Allah ta'ala ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne yake zaba a cikin manzanni, ya a cikin mala'iku ya ba su annabi, ya ba su manzanci, bi ma'ana dora musu wani aiki. Haka a cikin mutane Allah ne yake zabi ya bayar. To shine a nan Allah ta'ala ya ce sun yi iya ƙoƙarin su, da ƙarshe suka ce am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, mawaki ne muna jiran mutuwa ta zo ta gama shi, idan ya mutu ai kowa zai huta. Allah ya ce kul ga ya musu tarabbas, ku jira ku ga halaka ta, bi ma'ana mutuwa ta, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni ma ina cikin masu jira tare da ku. Ni abin da nake jira shine in ga hukuncin Allah akan fitowa nan duniya, ko kuma kuna jiran ku ga halaka ta. Allah ta'ala sai da ya faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da rai tun kafin ya bar duniya, kuma sai da Allah ya kunyatar da makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna rayi Allah ya kunyatar da su, wasu kuma bayan sun mutu Allah ya kunyatar da su. Wani na iya cewa ya za a yi a kunyatar da wanda ya riga ya rasu. A yaƙin Badar shine yaƙin da Allah ta'ala ya kira da suna yawmal furqani yawmal taqal jam'ani, ranar raba ƙarya da gaskiya, ranar raba gardama, yawmal furqan kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun wuto su adadin su duka duka 314, kuma ba su wuto da kayan yaki ba, sun wuto ne da makami irin na mai bulaguro. Su kuma Qurayshawa sun wuto asalin su mutum 1300. 300 nan da suka ji cewa dukiyarsu ta tsira suka koma, 1000 nan suka ci gaba. Aka zo Allah ta'ala ya zo ya hada su.
Allah ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum fi mi'at, da za ku yi alƙawarin haɗuwa da sai kun saba, amma Allah ne ya riga ya haɗa su ba tare da sun yi alƙawarin a haɗu a yaƙi ba. 1000 suna yaƙan manzon Allah, 314 suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba su nasara, suka lallasa wancan, suka kashe musu mutane 70 gawa a zube, sannan suka kama mutum 70 a matsayin fursunan yaƙi, sauran kuma suka gudu. A 1000 ka hudda 70 sau biyu, ɗari da nawa kenan? 140. 140 a cikin 1000 nawa zai rage? 860. 860 ɗin nan gabaki ɗayansu guduwa suka dawo wasu Maka. An kama 70, an kashe 70. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗauki wa'annan guda 70 a kota tsohuwar rijiya aka jefa su a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kama sunansu ɗaya bayan ɗaya, ya kai wani ɗan wani, ni alƙawarin da Allah ya mun cewa zai ba da nasara akan makiyana waɗanda suke yaƙar addinin Allah, na ga alƙawarin Allah, ko kai ka ga alƙawarin da Allah ya muku da cewa zan ci galaba akan ku. Ya kai da wani ɗan wani, ka riski alƙawarin Allah da ya na cewa Allah zai ba ni nasara ko kuma zai kaskantar da ku. Umar ɗan Khattab ya zo ya riƙe rigar ma'aiki ya ce ya Rasulullah, atukallimuhum wa hum mauta, ka rinka musu magana alhali matattu ne, gawa ce kuma ka jefa wani na abace ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku da kuke raye ba ku fi su jin abin da nake gani. Allah ya mayar musu da jin su, suke jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa domin ya zamanto kunyatarwa da wulakantarwa. Sauran su kuma nan guda 70 ga su a sarƙa an kamo su. Abin da zai baku mamaki, a cikin 70 ɗin nan har da Abul As. Kun san waye Abul As? Mijin Zainab. Kun san wace ce Zainab? Diyar manzon Allah ta cikin shi. Diyar annabi yake aure, sirikin annabi ne, amma aka zo za a yaƙi annabi shi. Allah ta'ala ya ba da nasara, aka kama shi cikin mutum 70 waɗanda suka zo. Shi kanshi duk da yana sarki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda ya aje surkuntakan yanzu addinin shi tunkare annabi shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda aka tsaye da hukunci kowa sai ya biya fansa, shi ma sai ya biya. Annabi suke shi haka nan. Mahallu shahid shine qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Ku jira ku ga ni Allah zai da ni, ku fatan ku halaka, ni kuma ina jira in ga me Allah zai da ku. Gashi Allah ya bani nasara akan ku. Wannan nasarar farko kenan a shekara ta biyu bayan hijira. Bayan wannan nasarar da shekara 6 kacal kenan, shekara ta nawa? Ta 8, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama garin Makka da yaki. Ya bar garin a ɓoye, an sa raƙumi 100 duk wanda ya kawo kanshi. Amma bayan shekara 8 kacal sai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kama garin Makka. Da yake ba basarake ba ne, ba mai mulki ba ne irin masu mulki na duniya, ba buƙatar shi ya nuna isa ko nasara ko cin ne suna hinkari ba. Ran da annabi zai shiga garin haka ya sadda kanshi sallallahu alaihi wasallam. Goshin shi ya kusa ya taɓa sirdin raƙumin shi, yana tafiya saboda bi tawadu'an lillah, dan ya kaskantar da kanshi ga Allah. Ya yarda Allah ne ya bashi nasara, Allah ya bashi galaba akan makiyan shi. Duk lokacin da ni'ima ta zo daga wurin Allah, to kada ka saba wa Allah akan ta in kana son ni'imar ta dawwama. Ka riƙe wannan a matsayin ka'ida. Kowace irin ni'ima ce, lafiya ne Allah ya baka, zaka iya yin shekara 2 3 kaza da sauransu baka yi rashin lafiya ba, ko kuma a shekara in ba damana ba a ce fali ta zo ta same ka, lafiyar kalau, alhali ga wasu mutane a anguwa ko a dangi suna fama da rashin lafiya. Kar ka yi amfani da lafiyar da Allah baka wurin saba wa Allah. Duk wata ni'ima da Allah baka, lafiya ce, dukiya ne, ilimi ne, mulki ne, ya'ya ne, duk abin da Allah baka in kana so ya dawwama, sannan a gobe kiyama ka ci moriyar wannan, ka zama daga cikin masu godiya, yi amfani da damar da Allah ya baka wurin bautar Ubangiji. Babban abu da yake rusa ɗan adam kai tsaye ya zama ba abun tausayi ba a wurin Allah, kuma ya zama ba abun tausayi ba a wurin bayin Allah, shine girman kai da nuna isa. In Allah ya ma wata baiwa, to riƙe ni'imar da Allah ya ma, amma ka kai wa kowa alfahari. Kada ka nuna wa kowa jiji da kai, kada ka wulaƙanta bayin Allah saboda ni'imar Allah. Allah ta'ala in ya ga dama sai mayar da kai ƙasa. Allah da ya mayar da wani, ai Allah shi ke farantar da rai kuma ya sa bakin ciki. Wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu huwa amata wa ahya. Allah shi ke sa dariya, shi ke sa bakin ciki. Allah shi ke kashewa, shi ke rayarwa. Duk gidan da kaji ana guda ko kaji an yi taron jama'a ana aihuwa akai wane ya samu me, ya samu karuwa, a buɗe ake wani yayi aure ko wance ta yi aure, ba farin ciki kenan ba. In ka je kuma wata anguwar, in ka kewaya, sai ka isko wasu kuma suna zaune ana magana an kai shi ne ba abun ne ba har yanzu. Inda za ka shiga gidan sai ka isko wasu suna hawaye. Wa ya sa su wani murna, ya sa su wani hawaye? Shine Allah. Shi yasa yanda kaga Allah ya baka, kaga wasu ba su da, Allah yana iya juyawa ran nan kaga baka da kuma wasu suke da. Duk mutumin da Allah ya ma wata ni'ima bai wulaƙanta bayan Allah ba, wallahi duk ran da ni'imar ta zo babu ita, ba wanda ya isa mai gori, sai dai kace kuma suna tausaya mashi ko kuma ma su taimake shi. Amma akwai wanda ko ni'imar bata goce ba, daga an ce wata babban mota cike da kaya ta faɗi, sai ka ji wani ya ce Allah sa ta Alaji wani ci, saboda yanda ya ci mutuncin bayan Allah, fatan asara ma ake ta same shi. Amma duk mutumin da yake bai wulaƙanta kowa ba, to kariya daga wurin Allah yake samun ta. Duk wanda Allah ya kare shi ya karu, duk wanda Allah ya daga shi ya dagu, duk wanda Allah ya aje shi ya kwanta. Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. To shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce kul, Allah ya ce ga ya musu tarabbasu, ku jira mutuwa ta, fa inni lalle ni ma kun ina tare ku minal mutarabbisin, cikin masu jira. Ni nasara Allah ce nake jira da yi mini alƙawari, kuma ina jira in ga me Allah zai yi da ku, ba ni zan yi da ku ba, Allah ne zai yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka ya kama gari a yaki, sai gashi ya sadda kai shi ya shiga gari. Sabani inda basarake ne ya zai. Bilkis me ta faɗa? Da ta aka ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Da ƙarshe da ya tambaya me ta tambaya me shawara ku, suka ce nanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki, tace me fanzuri ma za ta buri. Mu in dai ƙarfi ne akwai, in yaƙi ne ƙwararru ne, amma mai cewa a yaƙi ko a sulke shi. Da yake Allah ya bata tunani sai ta ce innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alu. Annabi bai wannan ko dai ba. Da ya kama garin Makka, innal muluka iza dakhalu qaryatan afsaduha, ba gidan da annabi ya rushe. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, manyan mutanen gari sai su kaskantar da su. Annabi haka. Bal ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo cewa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa ahli. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Abu Sufyan ana mai kallon babba a Makka, kusan ka iya cewa shine sarki. Gidan ya cika makil, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man dakhala baita fa huwa amin. Duk wanda ya shiga masallacin Makka ya tsira. Masallacin ya cika, ga sauran jama'a, kowa ya tsorata. Annabi ya ce man aglaqa alaihi babu fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan sharifa shi ma ya tsira. Ba buƙatar shine a zubar da jinin bayan Allah ba, buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya jawo bayan Allah su bauta wa Allah. Wannan shine. To shine Allah ta'ala ya ce kul ga ya musu tarabbasu, ku jira ku ga me zai same ni, fa inni ma'akum minal mutarabbisin, ni ma ina jira, sai dai jira na ya sha bamban da naku. Ai su ce suka yi am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Raibal manun, al manun huwa al maut. Mawaki ne muna jiran mutuwa ta gama da shi kowa ya huta. Su me suke jira? Mutuwar shi. Shi kuma yana jiran nasarar Allah a kansu. Allah zai bashi nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarshe ya ce masu izhabu fa antum mutlaqa, ku ji dukkanin ku an yafe mu. Sallallahu alaihi wasallam. To shine ana Allah ta'ala yake bayani akan cewa am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Bismillah.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟
Allah ta'ala ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, shin tunaninsu ne hankalinsu ne yake umarta su faɗi wa'annan maganganu? Allah ya ce am hum qaumun bagu, ko kuma su ne mutane ne masu ƙetare iyaka. Am yaquluna taqawwala, ay bal yaquluna taqawwala, suna cewa annabi ne ya kirkiro alqur'ani. Allah ya ce bal ba shi ya kirkiro shi ba, abin da ya hana su su yi imani shine abin da ya hana su bi shi La yu'minuna, ba su yi imani da Allah ba ne kawai. In ko suna ganin annabi ne ya kirkiro shi, to falyatu bi hadithin misli, su zo da wani zance makamancin alqur'ani. Ba ta suka kirkira ba ne, to su kirkiro irin alqur'ani. In kanu sadiqina, in su masu gaskiya ne cikin maganar su. Allah yake nuna musu cewa su ba masu gaskiya ba ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma magana ya kirkiro ba, Allah ya ce ayi ɗaya, shi ya ce ayi biyu, Allah baya, manzo Allah baya haka. Na farko Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sana a wani wurin Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce da zai kirkiro wani abu kaɗan ya ƙara a cikin abin da muka ce mishi, Allah ya ce da mun kama shi da hannun dama. Bi ma'ana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk abin da kaji ya faɗa sako ne daga Allah, wahayi ne daga wurin Allah. Me ya kamata? Su bi Allah su huta, su bi Allah su huta, kuma su bi Allah su zauna lafiya. To shi Allah ta'ala ya ce amta amuruhum ahlamuhum ay uquluhum. Wannan kuma abu ne wanda har a yau dan uwa masu daraja, da dama daga cikin waɗanda ba musulmi ba, da ma wasu musulmin da ba su fahimci addini ba, suna ɗaukan hankali shine ma'auni. Hankali abu ne mai daraja, mai kima a addinin musulunci, shi yasa aka ɗauko ad-daruriyatul khams, wasu abubuwa waɗanda ake kallon darura ne a rayuwa, dole ne duk wani mai mulki ko jagora ya kula ma mutane da su, daga cikinsu akwai hankali. Shi yasa a shari'a ta addinin musulunci, da wanda ya kisan kai da wanda aka same shi da ƙwaya, dukkaninsu ana kashe su. Duk wanda aka san cewa ƙwaya ce yake shigowa da ita gari domin ya ɓata hankalin mutane, domin idan ɗan adam ya zama ba hankali, ai ba mutum ba ne, ba mutum ba ne. Duk wanda zai rinka sayar da ƙwaya a cikin gari, ko ya rinka sayar da kayan maye wanda zai haukatar da mutane, wanda kuma a yau abu bakin ciki, a yau akwai mutane zaka isko da hankalin shi zai hudda kuɗin shi ya sayo hauka. Duk wanda zai hudda kuɗin shi ya sayo ƙwaya ko ya sayo giya ko ya sayo wani kayan maye, yau da gobe, yau da gobe taɓa hankalin shi ke, wata rana sai ma ka ga ya haukace. Wani ka daina ce a matsala ce, in na sha zan ji nutsuwa kaza da kaza da sauransu, wannan duka shirme ne. Allah ta'ala bai taɓa sanya nutsuwa a cikin abin da ya haramta ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah lam yaj'al shifa'a ummati fi ma harrama alayhi. Allah bai sanya maganin al'umma ta ba cikin abin da ya haramta musu. Shi yasa duk wani wanda kaji ana cewa yana fama da maganin ciwon ciki, a ce ya ba bashi giya kaɗan ya sha zai warke, wannan guduwa ce ta shedan, kaka sha. Wallahi in ka sha giyan nan ba mamaki ciwo ne na ajali, ka iske Allah da giya a cikin ka, kai ka san me zaka gaya wa Allah, ka tafi da mummunan ƙarshe. Ita kuma ƙa'ida a wurin Allah shine ƙarshe ake dubawa, domin ma'aiki cewa innamal a'malu bil khawatim, ayyukan bayi ƙarshen Allah ake dubawa. Kana iya samun mutum yayi shekara 50, shekara 60 ba musulmi ba ne, rana ɗaya ya musulunta bai wuce shekara 2 ko 3 ba sai ya rasu. 60 ɗin nan duk ba su Allah yake dubawa, wannan ukun na kirki su Allah yake dubawa. Shi yasa yana da haɗari. Kaji mutum yana cewa a mun jima ai muna yin kaza, yanzu dama ta samu bari mu cashe. Ba mamaki lokacin da kake cashewa, lokacin da mala'ika zai zo. Ka kiyaye, mu kiyaye sanya hankali ya zama mizani. Akwai waɗanda suke ɗauka kawai in aka zo a ɗauki hankali a aje shari'a a gefe, hankalin mu tsaya mu yi tunani. Yau da gobe ta nuna mutane hankalin yadda ɗan adam ƙasashe ne, mai nakasa ne, mai gajiyawa ne, bai kai ba, bai isa ba, haka hankali ɗan adam yake. Kuma idan mutum ya zo ya ce maka a aje aya da hadisi ko na mu ɗauko hankali ne, sai mu ce hankalinka ko nawa? Hankalin wa? Je ka kasuwar dibara, dukkaninsu masu hankali ne, amma kowa da tunanin shi. Wani yaji kawai hankalin shi ba shi ya saida, wani kuma ya saida tabarma, wani shinkawa zai saida. Haka ne kuma haka wani? To kowa da tunanin shi. A sai da yadin ne yake ci yake sha, a tabarma yake ci yake sha, a shinkafa yake ci yana sha. Haka ne ko ba haka ba ne? To dan Allah idan aka ce a bar kowa, a sa doka a ce abu ɗaya za a yi gabaki ɗaya, zai yiwu? Wannan abu amala ta yau da kullum kenan, amma duk abin da ya shafi shari'a sallama wa Allah ne yake, ba hankali ba. Ƙaramin misali kawai, yau salloli guda biyar da muke yi, mun yi uku yanzu muka zo muke karatun nan, haka ne? Idan muka kare za mu yi isha'i nawa za mu yi? Hudu. Galibin duk wanda ya wuni a kasuwa da wanda ya wuni wurin aiki da wane ne, a gaje yake ko ba a gaje yake ba?
A gaji yake, sannan ya koma gida yayi barci ya huta, da safe ya tashi nawa biyu. A iya tunaninka lokacin da mutum ya gaji ya kamata a yi ce yayi biyu, lokacin da yake da kwarsashi a cikin ce ya kamata ya huɗu. Haka ne? Amma dan me yasa kake yin biyu? Dan haka Allah ya tsara. Akwai abin da Allah ta'ala ya tsara ya ce ga yanda za a ka bi abin sai a zauna lafiya. Kuma a tsari na Ubangiji shine ba a samu kuskure, amma a tsari na ɗan adam ana samun kuskure. Yau daga ƙasar nan ta sami yancin kai zuwa yanzu, a 1960 zuwa yau shekara nawa? 65 kenan ko? So nawa aka constitution? Da yake tsari ne na adam, a yi a canza, a yi a canza, a take kaza, a ce wancan tsohon tsari, wannan tsohon kaza, wannan tsohon kaza. Tun kafin zuwan bature a zahar huɗu take, har bature ya kare huɗu take. Don wannan tsarin Allah ne. Ina ba ta fahimta. Shi yasa idan aka zo ana magana a bi tsari na Allah, kar ka ɗauko tsarin wani. Saboda tsarin wani tunanin shi. Yanzu ka ɗauka tsarin ƙayyade iyali da wasu ke yi. Musulunci ya ba da damar adam ya sanya tazara a aihuwa. Tazara a aihuwa aya ce a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wal walidatu yurdina auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Duk mai son ya cika shayarwa, Allah ta'ala ya ce to uwar ko matar shi ta shayar da ɗanta tsawon shekara 2 cikakku. Kowa ya sani ba daga yaye ba ne ake samun haihuwa. Haka ne? Amma in kana so zaka iya bari yaro har ya kai shekara 2 cikakke tukuma a yaye shi. Amma yadda wani zai zo ya ce maka a'a ni ɗa uku ya ishe ni, ɗa huɗu sun ishe ni, ɗa kaza ya ishe ni. Akwai wanda zai tsaya a yara biyar kacal. Lokacin da ya tsaya a yara biyar ɗin nan kacal, sai an kai lokacin da ya daina aihuwa sai Allah ya mishi yaran nan biyar kacal. Yana faruwa ko bai faruwa? A gida ana iya samun mutum mai yara 10, sai ka iya samun na bakwai shine Allah ya ma wani nasibi na rayuwa, yake kula da yayin shi da kanin shi da dangin uwa da dangin uba. Ana samu ko ba samu? In ka tsaya na uku ina sauran? Ai akwai wanda ya zo yake magana in kun yawa ba ku iya ciyar da kanku, kaza, ku tsaya akan kaza shekara huɗu huɗu tsakankanin su mace. Allah ya kyauta. Wani ya tara malamai yake musu bayani, a iya tunanin shi zai ma mutane wani. Sai ce ana magana ne akan espacement de naissance, ba limitation de naissance ake magana. Ba ƙayyade iyali ba ne, a ana magana akan sa rata ne tsakani. Sai ya ce haɗari ne mace ta aihu ƙasa da shekara 18, sannan haɗari ne mace ta aihu bayan ta wuce shekara 35. Sannan ana so in sun samu ne a rinka samun rata tsakankanin yaro da yaro shekara 4. Lokacin da ya ƙare bayanin nashi, sai dai daga cikin malamai ya ce ina da magana. Rata nawa? Ya ce shekara 4. Na yaushe ya kamata? Ya ce daga 18 zuwa sama. Ya ce kuma yaushe ya kamata tsaya? Ya ce daga 35. Ya ce yawwa. Ya ce kaga me yake nuna ma? Ya ce alamu lissafi shine kamata a ce mace ta aihi yaro huɗu da bari. Ya ce ban gane ba. Ya ce ƙwarai kuwa. A 34 in ka hudda 18 nawa zai rage? 17. A 17 in ka raba ta so huɗu, cat for cat says, haka ne? Kenan ka hudda huɗu so huɗu, yaro huɗu kenan. Ɗayan shi kuma menene? Ba bari ba ne? Shi ne gaskiyar magana. Ya iya fito ya tsaya akan yaro huɗu ne kawai sai wannan, sai malamin ya mai lissafi ya ce kana nufin mace ta tsaya akan yaro huɗu ta yi bari a na biyar. Da aka fito an gama bayani, an fito wurin pause ana magana, sai ce wannan abun haka yake cikin module, shi yasa muke karanta muku, amma ko ni ya ce na 11 ne a gidan. Kaga kenan shi kanshi bai yarda da abun ba, amma kawai abin da ya zo mai haka yake gani. Ko shi shine na 11 a gidansu. Ku lura ƴan uwa masu daraja, wani yana ganin magana aihuwa wani wasa ne. Annabi ne ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyamah. Ku auri matan da suke son, ku auri matan da suke yawan aihuwa. Wani zai ce ya ake gane mace tana aihuwa tun kafin da a aure ta? Malamai suka ce da dangin gidansu. A gidansu an sani cewa ana yawan aihuwa, yayarta ƴaƴansa kaza, wane ne nata ƴaƴanta kaza, mahaifiyarta ƴaƴanta kaza, ana iya da haka ake ganewa da wannan ma'aiki yake nufi. Menene yawan? Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Zan yi alfahari da yawan ku a gobe kiyama. Yawan mabiya yana sa a samu yawan lada. Na ba ku fahimta. Yawan mabiya yana sa a samu yawan lada. Kuma tsaya ka ji cewa masu cewa su a rage kaka ku ayu da yawa. Sai ka tambaye shi wai meye intérêt shi a ciki. Ka tsaya ka lura, ai baya abuwa intérêt. Me intérêt shi a ciki?
Shine in kuka yawa da wuya ku juyu, arzikin ku ba zai satu ba. Sannan in za a yaƙi wa shaqiyyu aw sa'id, mala'ika zai zo ya rubuta abin da Allah ya kaddara arzikin ɗanka mai wata 4 da kwana 10 nan, ran da aka busa mai ne za a rubuta mai duk abin da zai samu a duniya, abin da zai zama mallakin shi nashi ne sai da aka rubuta mai. Shekara nawa zai tun yana ɗan wata 4 da kwana 10 an riga rubuta. Me aikin shi za a rubuta, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, duk wannan an riga rubuta. Kai dai abin da kake dubawa shine cewa an auna an ce yaron ya fara motsi kuma lafiyar shi haka ne, motsin ka sani kuma lafiyar shi amma me zai samu, me zai same shi, kai saka kai duk wanda ba aikin ka ba ne. Allah ya riga ya kaddara. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ruhal qudus, mala'ika Jibril kenan, nafakha fi ruhi, ya gaya mun, ya rada mun, ya sanar da ni daga ni sai shi, annahu lan tamuta nafsun, Allah ya yanke hukuncin ba ran da za ta mutu hatta tastakmila rizqaha, sai ta mallaki arzikin ta gabaki ɗaya, wa ajalaha, sai ta cinye ajalinta. Fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata neman arzikin ku. Duk abin da ka gani ɗan adam, in ka ji ana cewa za a yi wani ƙofar kaza sai wani ya rasu, da a ce ya kai gobe da shi zai samu, dama Allah ya kaddari ba nashi ba ne. Kamfani kaza ya zo bakin titi yana neman magana gidan za a yi kaza, sai mai gidan ya rasu, yaran ba su shirya ba, dama Allah ya kaddari ba rabon shi ba ne. Ku lura, Allah ne ce nahnu narzuqukum wa iyyakum, a wata aya sai ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ku iyaye mu muke arzuta ku, inji Allah, da ƴaƴan. A wani sai ce ƴaƴan muke arzuta su da kuma ku karan kanku. Kana gane haka? Shine mai mace uku da yaran shi 12. Idan ya rasu, shi wa arzikin da yake kawowa, ya kawo shinkafa, ya kawo kaza, ya kawo kaza, arzikin su ne Allah yake sawa a hannun shi sai ya miƙa musu. Ran da ya rasu sai Allah ta'ala ya sa arzikin ya zo musu daga wata hanya daban. Shi yasa ba za ka taɓa jin wani mutum ya rasu ba a ce bayan sati saboda mai kawo abincin ya rasu, uwar gida ta rasu, a sati na biyu ta tsakiya ta rasu, a sati na uku amarya ta rasu. Ka taɓa ganin wannan? Ina mai arsa su yake? Shi ne Allah, shi kuma baya rasuwa. Shi wannan mai amsa ne ya kawo, amma arzikin na hakika yana wurin Allah. Kai akwai mutumin da sai ya rasu ma Allah ta'ala ya sa ɗaya daga cikin ƴaƴan shi ya arziki, ya kula da dangin har ya je ya haji kuma ya ma mahaifin haji. Ana samu ko ba samu? Domin Allah nuna ma shine mai arziki ma. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai arziki. Hankali ƴan uwa masu daraja, malamai suka ce salimul aqli ko al-aqlu salim la yata'arad ma'a al-aqli ma'a an-naqli sahih. Hankali lafiyayye baya shan karo da aya ko hadisi ingantacce, in dai hankali ne lafiyayye. Yanzu ka duba wasu da suka samu matsala a auren da yarinya tana yan shekara 15, a wannan an tauye haƙƙin mace, yawwa ya za a yi a barta ta ƙara mun ji. Namiji ne ya yarda shi ma ya auri namiji, ya za a yi? Sai da problem, ba sai yarda da juna ba, ba matsala su je su. Mace ta auri mace ba matsala su je su yi. Wannan ko ita ce rayuwar da ake a Turai. Kai yanzu in aka ga wani wane ya waye sai ka ce wani da Turai, namijin da yake aure namiji kake ƙoƙarin ka dan zance shi. Ita ce rayuwar da ake a Turai. Bature ne za ka samu dangin uwa akwai talakawa, dangin uba akwai talakawa, yana da mace yana da yaro. In ya tashi rasuwa sai ya wasiya ya ce karen shi ya bar ma dukiyar. Kuma haka za a yi, dukiyar shi ce kare ya bar ma. Yanzu ga musulunci ne a saurare shi. A musulunci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akulus akulus kathir. In ka zo yin wasiya baka wuce yan ciyar ɗaya cikin kashi uku. Wani ya ji haushin yaran shi ko sun mai wani abu ba daidai ba, ya yi takarda ya rubuta ya ce duka na hana su gado, na haramta musu, ya ce Allah jikinka da gafara ka dai rasu. In aka zo za a raba gado, amma da wasiya yi cewa yana da wani aboki ko yana da wani ƙanin shi ko yana da yayan shi waɗanda ba su da gado, misali saboda samun ƴaƴa, da wasiya yi cewa yana da wani aboki ko aminin shi cewa in na rasu a raba dukiya ta huɗu a bashi kashi ɗaya, wajibi ne a bashi kashi ɗaya. A'a, dukiya ta a raba ta gida uku a bashi kashi ɗaya, ya bar miliyan 3, idan aka zo kai tsaye Za a hudda duk wani bashi, a biya bashi, a sai an biya bashi kuma ake magana zuwa wurin wasiya. An biya bashi ga baki ɗaya, sai kuɗi ya zama miliyan 1 riki. To sai a raba miliyan ɗin nan ɗaya uku. Ba a magana yau ai an biya mishi bashi, a dama wancan shi ya amsa, shi ya bari, sai a ɗauka wancan sai an bashi, in ya so ko kuma sauran yaran a raba mu. Kaga tsari na musulunci kenan. Me yasa za a ce ga mutum yana raye kai takarda ka ce a ba maka riwa, a ɗauka ba maka dan sanin sanin zuciya? To shine Allah ta'ala ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha. Hankali, addinin musulunci yana ba mu hankali muhimmanci, shi yasa ya haramta giya, ya haramta ƙwaya, ya haramta kaza. Amma a ma'auni na shari'a me ya kamata a ce an yi an bauta wa Allah da shi? Allah ya ce, annabi ya ce, shi ake aiki da shi ba hankali ba. Ina ba zan fahimta. Domin in hankali ne wani ya gana mai ce to Ramadan ɗin dan me yasa ake yi cikin zafi? Mu bari mana in aka zo mu ɗauka janvier ko December mu yi shi ma dai ba 30 jours 30 jours ba ne, an yi 30 nan ma an yi 30 kwana 30 30, sai mu ce a'a, Allah ce waye faman shahida minkum shahra falyasum. Duk wanda yake hala yake raye watan nan ya kama al-alif wal lam a wannan watan duk zafin shi Allah ya san akwai zafin ya ce ai, kuma Allah ya san cewa ɗan adam yana iya jure ma. To shine a nan Allah ta'ala ya ce am ta'muruhum ahlamuhum bi hadha am hum qaumun taghun am yaquluna taqawwala. Suna cewa alqur'anin nan kai ka kirkire shi, annabi ne ya kirkire shi. Allah ya ce balla yu'minun, ba su yi imani ba ne sai yasa suke faɗin wannan, amma annabi ba shi ya kirkire shi ba. Falyatu bi hadithin mithlihi, su kawo wani zancen irin alqur'ani in kanu sadiqina, in su masu gaskiya ne. Am khuliqu min ghairi shay.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Allah ta'ala ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halice su ne daga babu? Bi ma'ana babu ce ta yi su, kawai wayan gari aka ga sunan sun mutu a duniya ba wani halice su. Am humul khaliquna, ko su ne mahalitta, bi ma'ana su suka halicci kansu. Duk mai hankali bai sai ce ma shi ya halicci kanshi ba. In ma baka yarda akwai Allah ba, in aka tambaye kai ka ahi kanka, tambaye shi in dai da hankali zai ce ba ni ahi kaina ba. To ka yarda ba kai ka ahi kanka ba, akwai iyayenka, kuma shikenan sai ka kasa yarda akwai mahaliccinka. Su iyayenka akwai iyayensu, su ne kaza, har aje annabi Adam a kare sai a ce to shi annabi Adam wa ya halicce shi? Shine Allahu rabbul alamin. Am khuliqu min ghairi shay'in, shin banza ce ta yi su, ma'ana babu kawai suka samu? Am humul khaliquna, ko kuma su suka yi kansu. Wannan ana samu a rayuwa wanda kwakwalo shi sai inda ya kauce, wanda ake kira suna addahariyun. Suna ganin cewa kawai abubuwa ne suke aukuwa haka nan kawai yau da gobe ce, su ba su yarda akwai Allah ba. To in ka yarda yau da gobe ce take, sai mu ce waye yau da gobe? Ita yau da gobe ita dai kanta. Allah ji kan Imam Abu Hanifa, wata rana ya gamu da wasu wa'annan irin falasifa masu ganin cewa babu Allah, saboda su a iya tunaninsu les cinq organes de sens da ake cewa su ne da su ake riskar sanin abu ko ilimi. Duk abin da ba za a ji shi ba, ba za a yi dandanawa ba, ido ba zai ce ma ga kalan shi ba, sannan hannu ba zai iya tabawa ba, sannan harshe ba zai iya dandanawa ba. Wa'annan hanyoyi guda biyar na riska in babu su to su ba su yarda da komai ba. Wanda kaga a wannan mahanga ta ji da gani da shinshina da ɗanɗanawa da shaƙa da taɓawa, wa'annan gabaki ɗayansu da ake magana a kai, ka san ba sa iya riskar hankali. Haka ne? Akwai wanda yake magana duk abin da su ga wa'annan gaɓoɓin guda biyar babu su, sai ce to yanzu in tambaye ka, kana da hankali ko baka da? Yace yana da. Yace gishiri ne ko sukari ne? Ya yake? Zaƙi gare shi ko kuma ɗanɗanon gishiri? Yace bai sani. Yace to fari ne ko baki ne? Yace shi ma bai sani. Yace zafi gare shi ko sanyi in an taɓa? Yace shi ma bai sani. Yace da Allah kana jin motsin shi? Yace shi ma baya ji. Yace kamshi gare shi ko wari? Yace shi ma ba. Yace ya kake da? Yace a yo ba ni da hankali nake magana da kai da hankali ne. Yanzu gashi ka yarda kana da hankali, amma kuma su wa'annan abubuwa guda biyar ba sa iya riske shi. Da kanshi ya tabbatar hankalin shi akwai, amma ba a jin kamshin shi, ba a jin sautin shi, ba a jin ɗanɗanon shi, ba a iya taɓa shi, sannan ba a san zaƙi gare shi ko kuma wannan ba. Wannan wajen kawai ya isa ya nuna ma ɗan adam cewa kai ne kasawa ne. Kai ne kasawa ne.
Abu Hanifa da waɗanda suka zo mishi da irin wannan magana, sai aka sa lokaci za a yi munazara, za a yi ba za a tattauna. Sun gama shirin su. Lokacin da aka sa Abu Hanifa da gangam sai ya ki zuwa, yayi jinkiri, suna nan suna ta jiran shi. Sai daga baya ya zo yana ba su haƙuri, ya ce wani abu ne ya ɗauki hankali na, shi yasa ban samu zuwa da wuri ba. Me ya ɗauki hankalinka? An yi alƙawari da kai kaza da kaza, suna nema su yi challenge din shi. Ya ce na zo ne ina jiran jirgin ruwa domin in tsallako. Kawai a gabana sai na ga wani babban ici ya karye, ya fitar da kunnen shi gefe, ya sassaƙe kanshi, ya fere kanshi, ya zama jirgin ruwa, sannan kuma ya yi lodin mutane, muka hayo muka tawo. Suka ce da hankalinka? Ya za a yi a ce jirgin ruwa ya yi kanshi, ya ɗauko mutane ya tsallako da su? Kai dai ka ce kaga jirgin ruwa amma baka san wanda ya shi ba, tabbata akwai ne shi. Ya ce a gaba na haka. Suka ce mu tsaya mu yi magana ta hankali. Ya ce to yanzu in tambaye ku, idan icce baya iya mayar da kanshi jirgin ruwa ya yi lodi ya kawo, sai rana ta rinka fitowa tana fadawa, a yi rani a yi damana, a yi ruwan sama ƙasa ta tsoro, duk wannan ba wanda ya yi su. Wancan ba kun yarda lalle akwai wanda ya yi shi, amma duniya na bakwai da akwai wanda ya yi ta ba. Sai suka tsaya suna kallon junansu. Shi yasa idan aka ce shari'a ta zo, hankali yana iya saba ma shari'a, amma shari'a ba ta saba ma hankali. Wannan magana mu gyara. Akwai masu cewa shari'a sabanin hankali. Shari'a masu hankali ake ma shari'a. Shi yasa yau in ka kama wani ka zo da shi justice ko komisariya ko gendarmerie, ka ce mahaukacin nan ne na kawo ƙara, sai a ce saka shi. Eh mana, kai kace mahaukaci, wa zai ma shari'a da mahaukaci? Ko shari'a ta duniya ba shari'a da mahaukaci, to ban tana shari'a ta addinin musulunci. Shari'a hankalin wani yana isa ba ma shari'a, amma ita shari'a ta dace da hankali. Ina ba zan fahimta. Misali na ƙarshe kafin mu wuce aya ta gaba, mai zazzaɓi, wani ya yi sati biyu baya da lafiya, ya yi zazzaɓi sai tashi. Bayan ya tashi ga zazzaɓi, ba mamaki ka iya kawo mishi abinci ya ɗanɗana ya ce baya jin ɗanɗanon shi, haka ne? Amma kai da kake lafiyayye in ka ɗanɗana sai ka ji daɗin shi. Wancan ya ɗanɗana ya ji daɗin shi, shi kuma ya ɗanɗana ya ce baya jin daɗin shi, kuma tsakanin shi Allah gaskiya ya faɗa, kuma tsakanin ku da Allah gaskiya ku faɗa. Abincin ne ya canza? A abincin yana da yadda yake, ina matsalar take? Shi ne baya da lafiya. Shi yasa in ka ga mutum yana ma shari'a wani gani gani, hankalin shi ne ke da matsala, ba shari'a ba ce. Wannan ita ce ka'ida. Amma ita shari'a dama an zo ga mai hankali ne ake yi ta. Annabi ya ce Allah ya sauke alƙalamin rubuta zunubi ga mutum uku: mahaukaci sai ya warke, mai barci sai ya tashi, yaro ƙarami sai ya balaga. Kenan kaga mahaukaci shari'a ba ta dora mishi wannan akai. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda, ko su suka halicci sammai da kasai? Allah ya ce bal ba su suka halitta ba. To me ya hana su yi imani da mahalicin sama da ƙasa? Allah ya ce la yuqinuna, ba su da yaqini ne game da Allah. Sai Allah ya ce am indahum khaza'inu rabbika.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Allah ya ce am indahum khaza'inu rabbika, shin taskar Ubangijinka a hannunsa take? Am humul musaytiruna, ko su ne suke da iko akan komai? Me wannan siffa shine Allah. Allah shi ke da taskar komai kuma shi ke da iko akan komai. Allah ta'ala ya ce am lahum sullamun yastami'una fi, ko suna da tsani ko kwaranga da suke takawa, yastami'una fi, su hau domin su jiyo maganar Allah. A can suka samo cewa kai ba annabin Allah ba ne, kuma su bautar gunkin da suke akai akan daidai suke. Falyati mustami'uhum, mai jiyo musu magana ya zo da sultanin mubin, ka hujja kwakwara daga wurin Allah akan cewa bautar gunki daidai. Kai kana da alqur'ani da ka zo da shi da yake nuna cewa bautar gunki ba daidai ba ne, Allah shi ya kamata a bauta ba. In su ma suna ganin abin da suke akai daidai ne, in suna da wanda ake ma wahayi ko ya hau sama ya jiyo, to ya zo da hujja da take nuna abin da kake akai manzo Allah kuskure ne. Babu wannan. To shine faɗin Allah ta'ala cewa am indahu khaza'inu rabbika, taskar Ubangijinka. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa bi qadarin ma'lum. Komi Allah ya ce akwai taskar shi a wurin, amma muna saukar da shi ne gwalgwadon buƙata.
Wani bai da lafiya, ana ta fama da rashin lafiya, Allah ya kawo lafiya, Allah jarabawa ce Allah ya kawo, amma duk sauran masu lafiyan Allah ne ba su. Su ma wa'annan kuma Allah zai ba su lafiya. Taskar lafiya tana wurin Allah. Idan ka ji ana wani ya jima an yi aihuwa bai samu ba, kaza da kaza, Allah yana da damar ya bashi aihuwar. Ai duk wanda kaga ya aihu Allah ne bashi. In ka ji wani yana neman mulki ana ta kaza da kaza, mai bayar da mulki shine Allah. A jira lokaci, in lokaci ya zo Allah zai iya bashi. Allah ta'ala ya ce komi da ka gani muna da taskashi, wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, ba ma saukar da shi sai dan gwalgwadon buƙata, sanannen buƙata ta bayi. Amma wani zai ce to tunda haka ne a ba kowa mana a huta. Allah ya ce in aka ba kowa za a yi abin da bai dace. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Da Allah zai yalwata wa kowa arziki. Kai kaga sallar nan ko wanda yana sallah ne ba dan kada ranka da hannu yake ciki. Wallahi in aka yalwata mishi ba lalle ba ne wani. Shi yasa a cikin bayin Allah kamar yadda ya zo cikin asar, akwai wanda Allah ya san cewa in aka bashi arziki to zai lalace, shi kuma Allah yana son saki aljanna, sai Allah ya bar shi iya arzikin shi abinci ne. In buƙata ta zo za a samu abin da za a biya da kyan a wuce wurin, ya gama rayuwar shi haka dan ya samu arzikin da baya karewa. Akwai wanda kuma Allah ya san in ya bar shi da talauci lalacewa zai, sai Allah ya bashi wadata duniya domin ya bashi cikakken wadata ta gobe kiyama wanda ba ta karewa. Shi yasa in kaga to da haka wani yana da yawa, a rarraba musu mana, a ba ma kaza, shi ma a bashi kaza, a bashi kaza. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta bai san me fi dacewa ba. In kaga Allah ya wani dogo, kaka ce yayi kasa a ƙara maka da shi, haka ne ya kamata ya zama dogon. Wani gajere ne amma ya yi jiki, in ya rami, Allah ya san haka ya kamata. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wannan duka aikin Allah ne. Allah ta'ala ya ce am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun am lahum sullamun yastami'una fihi falyati mustami'uhum bi sultani. Bismillah.
أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Allah ta'ala ya ce am lahul banat, ko dai Allah shi yake da 'ya'ya mata a yanda faɗa ku kenan ko, wa lakumul banun, ku kuma kuke da iya maza. Am tas'aluhum ajran, ko dai kana tambayan su wani lada ne, bi ma'ana duk wanda zai musulunta sai ya biya. Wannan yasa fa hum min maghramin musqaluna, ya zamanto abun ya musu nauyi, ba sa iya biya barantana su musulunta, ba sa iya biya barantana su yi sallah. Kana tambayan su wani abun Allah ya san baya tambaya, bi ma'ana me ya hana su musuluncin da ake shiga kyauta, bautar Allah da ake yi kyauta, kayi azumi kyauta, kayi sallah kyauta, kayi abubuwa kyauta, duk abin da kaga cewa dole sai an sa kuɗi, to Allah ya ɗora wa masu kuɗi. Wannan ita ce ka'ida. Duk bautar da dole sai an sa kuɗi, to za ka ga cewa mai kuɗi Allah ya ɗora ma ita. Amma duk sauran abin da ake yi, yanzu karatun Qur'ani yau zaka biya ka karanta a baka lada, kyauta zaka kuma Allah biya ka. To shine Allah ya ce wai me ya hana su musulunta? Am tas'aluhum ajran fa hum min maghramin musqalun am indahumul ghaib, ko suna da ilimin gaibi ne, su suka san me Allah ta'ala ya tsara a lauhin mahfuz, fa hum yaktubuna, wanda suka dawo ne suke rubuta suke bi akai. Am yuriduna kaidan, Allah ya ce ko kuma suna nufin makici gare ka. Wallazina kafaru humul makiduna, Allah ya ce kafirai su ne makici zai koma kansu a ƙarshe. Faɗin Allah ta'ala am lahum banat wa lakumul banun, shin Allah yana da ƴaƴa mata, ku kuna da maza? Larabawa a aqidar su a da suna danganta mala'iku cewa mala'iku mata ne kuma iya ne na Allah, bi ma'ana iyan Allah ne mata. Allah ta'ala ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan, Allah ya ce ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ya ce suna cewa wai mala'iku ɗiyan Allah ma iya ne mata na Allah. Allah ta'ala ya ce ashahidu khalqahum, suna nan aka halicci mala'iku ne, barantana su gano namiji ne ko mace. Allah ya ce satuktabu shahadatuhum, wannan maganar da suke faɗa za a rubuta, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su akai. Mala'iku wata halitta ce ta musamman wanda malamai suka ce abin da aka fi danganta ma mala'iku shine Kasancewar su maza ba mata ba. Wannan ta'u ta'anis da take kalmar al-mala'ikatu ba ta'u ta'anis bace wanda take nuna mata ne. Ina ma zan fahimta. Ai yanzu kalma in aka ce Hamza ya zo, Hamza sunan namiji ne ko mace? Namiji ne, amma da larabci Hamzatu ne. Ina ba zan fahimta. Zaka iya isko irin wannan ta'u din. Mala'iku wata halitta ce da Allah ta'ala ya halicci aljanu daga wuta, ya halicci ɗan adam daga ƙasa, ya halicci mala'iku daga haske. To shine ana Allah ta'ala yake suna dangantawa Allah iya mata. Me yasa ya musu wannan magana? Su ba sa son mata. Wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. A wani wurin ma Allah ya ce yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala huni am yadsuhu fi turab. Ɗaya daga cikin su aka bashi albishir, wani albishirinka matarka ta sauka, aha, me ta samu? Yace mace, sai ba ta rai. Tsawon yinin na ran shi a ɓace. Ayumsikuhu ala huni, abin da ya samu na kyauta aihuwa ya riƙe shi a wulakance, bi ma'ana ba kulawa, am yadusu fi turab, ko ya tona ramin jefa. Haka suke a da. Alhali aihuwar iya mace, ɗan uwa masu daraja, a musulunce ta fi aihuwar ɗa namiji. Falalar da mutum Allah zai bashi in ya haifi ɗiya mace ba a gayyata ga ɗa namiji. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda Allah ta'ala ya bashi ƴaƴa mata guda biyu ko sama da haka, yayi haƙurin kulawa da su, ya ilmantar da su, har ya musu tarbiyya, ya auratar da su, annabi ya ce su ne katanga ƙarhe tsakanin shi da wutar jahannama a matsayin shi da musulmi. Wannan falala ba a gayyata ga ɗa namiji. Aihuwar ɗa namiji ba a gayyata wannan. Su wannan ɗa namiji kana iya samun falala ko ɗiya mace. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ƴaƴan shi ba su balaga ba, biyu suka rasu ko sama da haka, ya haƙuri yadda Allah ne ba shi kuma shi ya amsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zama to ceto a gare shi a ranar tashin kiyama. Wannan idan sun rasu. Amma ita ɗiya mace, idan Allah ya baka ƴaƴa mata, kai ilmantar da su, ka tarbiyyantar da su, har suka kai aure, ka auratar da su, shigar su gidan miji kaɗai, Allah ta'ala wancan tukuncin zai maka. To kaga akwai wanda zai rinka magana, su Larabawa a da abin da suke gani, ai mace ba ta yaƙi, sannan in za a je neman kuɗi ba ta iya, ita tana zaune sai a kawo. Shi wannan ne kawai ya hanga iya ribar duniya ce ya hanga. Kuma shi mai cewa wanda yake ayyumsiku ala huni am yabisu fi turab, yadda ya aifa yake ƙoƙarin ya kashe ta, kun san yawanci a gidan shi? Wannan kawai shine rishin hankali. Shi wa dan wata mata ne, mace ce ta aife shi, sannan diyar wani ce ya auro, mace ce, haka ne? In sirikin shi ya binne zai aura? In kakan shi ya binne mamma shi za a yi shi? Ai shi yasa in Allah ya ce ga tsari ko kuma tsari Allah sai a huta. Hankali lafiyayye kawai, mahaifiyarka mace, matarka mace, yayarka mace, kanwarka mace, gwaggonka mace, waye naka mata, da me yasa zaka ƙi su? Babu wannan. Amma a zamanin jahiliya haka ake tafiya. Kuma duk wanda Allah ya ba wa iya mata da iya maza, ka tambaye shi zai gaya ma. A lokacin da yara suke ƙanana, iya mace ta fi shiga ran iyayenta sama da ɗa namiji. Duk wannan za ka gani. Za ka ta fi shiga ranka, ta fi zama kusa da kai sama da ɗa namiji. Haka Allah ta'ala ya halice su. Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur. A wurin ba da kyautar ma Allah ya ce Allah ya ba da kyautar wani ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama, matan ya fara ambatawa. Idan aka zo ana magana to za a yi jagoranci, za a yi kaza, to kuma wannan ba wurin su ba ne. Kowa da matsayin da Allah ba shi. Yanzu mata suna da wasu hukunce hukunce wanda bai shafi namiji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matar da ta zo wurin aihuwa ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi shahada. Kai cikin ma baka baranta haka. Haka kuma haka ba ne. Kowa da matsayin da Allah ta'ala ba shi. Kar kai tsammani namiji babu, a kai kuma duk abin da ka kawo, iya abin da ta ci, iya ladan sadaka da Allah zai baka. Shi yasa in Allah ta'ala ya arzuta ka da matar da za ta ci kilo 2 a yini, ka fi lada sama da mutumin da matar za ta kilo 1. Ina ba zan fahimta. Allah ya kamata mu sa abin da Allah ta'ala ban da abin da muka ya
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Saurara.
An yi auren, amma da sun yi banna tsakanin su. Wannan yake magana akan cewa mutum ne saurara, mutum ne ya zamanto ya yi alfasha da wata mata har masu ayu, yanzu daga baya kuma sai ya aure ta. Wannan yaron zai iya kawo shi, za ta iya zuwa da shi gidan shi, za ta iya zuwa da shi, amma a kiyaye wurin sa suna, ba za a sa sunan shi ba a tsari na shari'a musulunci. Aure shi yake ba da ɗa, ba jini ba. Da a ce duk wanda zai aihu da mace ba ta ga hanyar aure ba, shi ma za a yi wannan, to me bambancin aure da wancan? Ina ba zan fahimta. Amma zai iya riƙe shi, zai iya riƙewa. Malamai suka ce yana iya mishi mu'amala irin ta mu'amalar zai iya kulawa da maraya ko wani abu a gidan shi, ya mai tarbiyya, ya mai komi da komi. Ana iya ƙyale shi ma ba tare da an san cewa ba wannan ba ne, amma dangin shi da dangin sauran jama'a su sun sani. Bai ma kamata a gaya mai in ya girma ba, bai kamata a gaya mishi. Ina ba zan fahimta. To wani zai ce to tunda ba a gaya mai ba, in ya dubi akidi ne sans ɗin shi ya ga ba sunan wannan ba ne a gida, ya za a yi? Sai a ce eh, baba ya ɗauko ka tun kana garin ya kawo ka. Ina ba zan fahimta. Shi yasa addinin musulunci lura, wallahi duk lokacin da ka ji yana magana yanci kaza kaza da kaza da kaza, in za a bi abin da Allah ya ce ai, sai kaga wasu matsalolin ba su auku ba. Yanzu sai an zo a yi ta rigima, a yi ta rigima akan shi wanda da aka haifa ba ta hanyar aure ba. Da haƙuri aka yi aka yi auren, akwai wannan matsala? Da babu ita. Shi yasa addinin musulunci annabi ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake da ikon ɗaukan ɗawainiyar da ya mace aure. Menene ba kana da lafiya a jikinka, kana da sana'a da zaka yi ta halal, shi ne magana ta gani. Amma an kaji mutum yana cewa sai na yi gida, sai na yi mota, sai na yi kaza, sai mu ci yayi, ka yi gida, ka yi mota, kuma ka zauna kan. Eh, akwai wanda bai yi gida, sai ya gida da mota zai yi aure, bai yi gida kafin ya gida da mota kuma yana biye biye. Kaga wannan ba daidai ba ne a musulunci. Magana akan gado, baya cin gado, shine zance mafi inganci. Wanda ba dan halal ba, bi ma'ana ba dan aure ba, baya cin gado. Bismillah.
Malam, wani shi koke ne ya sa na limamai yake cewa malam gaugawa gare shi sai daga in su zo wajen tahiya, kafin su yi tahiya har ya tashi ya miƙe, yake nema wai a ja kunne.
Wai limami gare su yana gaugawa in suka yi kayan su kare ta iya hayya meke a ja kunnen limamai. Ba a jan kunnen limamai, sai dai a ce amma liman nasiha. Yanzu a al'amarin duniya ake kafa ma doka ka bi, baka ce a ja kunnen shugabanni sai sallah zai kai ka ga Allah. Akwai abubuwa da dama wanda wani lokaci da yake mai suna term ɗin da mutum zai amfani da shi sai zama yana da nauyi. A yi nasiha ya kamata, ko kuma irin wa'annan ya za a yi. Kamata ya liman ya tsaya ya tahiya, idan ya yi tahiya ya ƙare, in ya so sai ya daga. Galiban kamar yadda hadisi ya zo, in ana so in kai tahiya ta tsakiya ka yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam, salatin Ibrahimiyya. Da akwai wasu waɗanda suna ganin mustahabi ne, wasu suna ganin ma wajibi ne, amma ya tabbata annabi yana haka. Kenan idan zai yi tahiya sannan ya salati annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ku kare tahiya ya kare salati annabi, ka fara baka kare ba, tashi ka bi liman. Dama mutane kala uku ne game da bin sallah. Akwai mai riga liman, akwai wanda suke yin daidai tare da liman, akwai wanda yake bin liman. Biyun nan na fara kuskure ne, na ɗayan shi ne daidai. Liman idan yake sami Allahu liman hamida, sai bayan ya gama faɗi sai kuma ku biyo bayan rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ina ba zan fahimta. Liman sai ya yi ruku'i ake ruku'i. To amma idan baka kare tayya ba sai me tsayawa za ka yi a tashi. Liman akwai abubuwa a cikin sallah wanda liman yake doke maka, wanda sun ma yi tayya muhimmanci. Misali, idan ka zo ka isko liman yayi kabara yayi ruku'i, in ka yi kabara kai ruku'i, ka samu raka'a ko baka samu ba? Ka samu, haka ne? Amma kafin a yi raka'an nan ne aka karatun Fatiha, shi kuma rukuni ne, haka ne kuma haka ba ne? Kuma da yake liman yayi ka bi liman, sai liman ya doke ma, yanzu liman yayi amma kai ma ka samu ladan. Ina ba zan fahimta. Kenan yana da kyau ire-iren wannan abubuwa. Bismillah. Akwai wallahi, bismillah.
Wata mace take tambaya a gidan da ta tashi ƙannenta da yayunta ana muta musu zakar fidda kai. Wani ta ce bayan ta aure gidan mijinta baya fita, ta ce kenan a yi nasiha inda in ta ko ta kunna mishi ya saurara zai dinga ba.
Ita kafin ta yi aure a gidansu ana hudda mata da ita da ƙanninta zakar da kai. Amma yanzu da ta yi aure mijin baya hudda zakar da kai, kenan baya hudda mata. Ta ce ai ɗan yi ‘yan nasiha sai ta ɗauka ta kunna mishi. To, na farko dai zakar da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne ga dukkanin musulmi, namiji ko mace, babba ko yaro, ɗa ko bawa. Ita zakar da kai ita ce ake hudda ma har wanda bai azumi ba. Yaron da aka haifa yau sai aka ce an ga wata yau, gobe sallah kenan ko? In aka zo zakafi da kai hada shi za a hudda mashi. Dattijo wanda ya shekaru sun yawa baya iya azumi, ai bai azumi ba, amma aka zo zakafi da kai za a hudda mashi. Ita zakafi da kai Annabi ya ga hikimarta, ya ce tuhratul lisa'imi min al-lagwi wa rafas, kafaratu lisa'imi min al-lagwi wa rafas wa tu'matul lil masakin. Tana kankare zunubi ko kurakuran mai azumi na abubuwan da yayi na wasu maganganu da ba su dace ba ko wasu abubuwa da ba su dace ba, sai ta kankare mai, sannan kuma ciyar da waɗanda suke mabukata ne. Ina ba za fahimta. Idan kai za ka huda ka ba ma, ba mamaki gobe sallah ne, a gidanka ana murna, a gidana ana murna, wancan makwabcinmu ne baya da komi, in na hudda na kai mishi, kai ma ka hudda ka kai mishi, shi ma a gidan shi ai za a yi murna. Ina ba za fahimta. To wannan shine hikima, zai kankare zunubi sannan kuma zai faranta wa wasu da rai. Don haka yana da kyau duk wanda yake da damar ya yi. In ko duk da wannan bayani ta kunna mai bai ci ba ko bai yi ba, in tana da kuɗi ta yi, in baya da kuɗi tana iya gaya ma babanta ya rinka hudda mata, ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne in aka hudda mata a gidansu, ba laifi ba ne. Dan akwai wasu malamai ma suna ganin cewa in tana iya ware wani abinci ta iya huddawa, ta hudda ma kanta, ta hudda mishi ko da bai sani ba. Saboda ni kamar zakka ce, in ana shari'a musulunci mutum in ya ƙi hudda zakka, kamawa za a yi dukiyar da kai a hudda zakka kuma ya samu lada shi ma. Eh, bismillah. Alaikum tambaya ta ƙarshe. Na'am.
Akwai tambayar cewa wata nafila ce aka ba ma matafiyi zai rinƙa yi, mutumin da yake bulaguro, wata nafila ce aka
Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in yana bulaguro bayan nafila, banda nafila guda biyu. Yana yin shafa'i da wutri da rakatul fajr, wannan mutane suke cewa rakatul fajr. Wannan su ne annabi baya barin su ko a halin bulaguro ko a halin zaman gida. Amma a halin bulaguro ka zo ka gaji baka yin shafa'i da wutri, in kai barcin ka ba samu kai ba, Allah zai rubuta maka ladan kamar kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce idan na jarabi bawa na da rashin lafiya ko bulaguro bai samu damar yin wata ibada da yake ba, in lokacin yayi Allah zai ce mala'iku ku rubuta mashi domin ni ne na kaddara mashi wannan uzuri. Mutumin da ya saba yin sadaka sai Allah ta'ala ya jarabe shi misali da talauci, mai kuɗi ne duk shekara yana huda zakka, yanzu babu abin da za a huda zakka, a wani wata yake, a Ramadan yake, Ramadan yana zuwa sai ya rubuta mashi ya huda. Mutum ne yake yin kiyamul laili sai rashin lafiya ta same shi baya iya yi, in lokacin ya zo sai a rubuta mashi yayi. Kaga wanda yake nuna ma in dama ta zo ka yi amfani da ita kafin ta kuce ma. Yanzu wanda baya yin wannan sallar idan uzurin ya zo mishi bai za a rubuta mai, dama baya yi. Amma wannan yana yi, yayi bulaguro ko na abu lokacin idan yayi sai a rubuta mishi. Wallahu a'lam. Me tambaya ta biyu?
Wanda ya makara bai yi ba shi da wata kuma da ya tashi har alfijir ya keto, yana iya yin sa ko ya zai?
Wanda ya makara bai shafa'i da wuturi ba ya tashi alfijir ya keto, ba zai yi su ba sai bayan sallah idan rana ta hutu. Idan rana ta hutu, ba in ka kare sallah ba kamar na raka'at alfajir ka yi su, a su sai rana ta hutu ake rama shafa'i da wuturi, kuma za ka rama shi ne da siffar shi yadda yake da daddare. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam.
Wannan mai tambaya yake cewa ya halatta mutum ya sai da haihuwa idan ya samu adadin
Ya halatta mutum ya tsaye da aihuwa idan ya samu adadin ƴaƴan da yake so. In Allah ya gaya mai sun isa to ya tsaye da. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga masu Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta zo ka samu cikin imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To diba na ga can. Shi ne ya sa na fasa.